Alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau muna tare da babbar bakuwa wanda kuka ce mu kawo ta. Kada ku matsa ko ina. Amma kafin nan ina so na yi magana akan wani bidiyon da ya dinga trending a social media kwanakin baya akan mai aiki. Wata yarinya da aka ce ko ta sa fiya-fiya a abinci. Allah ya kare, Allah ya tsare. Amma waɗannan yaran bai ma kamata mu ce za mu ɗauko su mu ajiye su a gidaje, saboda a wannan shekarun nasu ya kamata suna gaban iyayensu suna karatu ko kuma suna wani abu, amma a gaban iyayensu. Muna da laifi, iyayensu suna da laifi. Me yasa ba za mu yi aikinmu da kanmu ba? Me yasa za mu raba wa'annan ƙananan yara da iyayensu? Duk da dai cewa ana turo su ne saboda zuwa neman kuɗi, saboda su tallafa wa iyayensu a gida. Idan Allah ya haɗa mu da irinsu, ya kamata mu kyautata musu. In kana kyautata wa yaro, kana ba shi dama, kana son shi, kana ba shi soyayyen da ba zai so ya cutar da kai ba. Duk da dai baka iya juya mutum, baka iya sa shi yayi abu, wani a zuciyar shi haka yake. Amma in kuma kana kyautata musu, ko da sun zo maka da niyyar cutar da kai, zaka ga abin zai zo da sauƙi. Da fatan kuma za mu gyara, da fatan za mu gane wayannan ƙananan yaran bai kamata mu ɗauko su mu kawo su suna yin mana bauta ba, ko da kuɗi ko muke biyan su. Na gode, wannan ra'ayina ne. To jama'a, a yanzu za mu gabatar muku da babbar baƙuwanmu ta yau, Fatima Yola. Me yasa Fatima Yola? Me asalin sunanki?
To, da farko dai asalin suna na Fatima Isa, to amma kuma sai aka fi kirana da Fatima Yola.
Amma me yasa kika zaɓi ki sa Fatima Yola ba Fatima Isan ba?
Ina amfani da Fatima Isan, amma dai akan ce min Fatima Yola ne saboda garina ina jin daɗi in ji an haɗa ni da sunan garina an kira.
To shi kenan. To shi ne dalilinta. To, sai aka tsince ki a Labarina. Me ya faru? Yaya kika fara? Har kika ga kanki a Labarina. Amma kafin nan tukunna, ya kika yi ma tukunna kika tsinci kanki a Kannywood?
Anty Hadiza. To, alhamdulillah, da farko dai kin san kowa zan iya cewa da hanyar da Allah ya tsara masa zai ci abincinsa. Haka ne? So, ni ban ma taɓa tunanin ma zan tsinci kaina a Kannywood ba. Kawai dai na gani a ciki ne, ni ma Allah ya tsara za a yi da ni, ni ma na zo na saka kaina a ciki, kuma gashi alhamdulillahi ana kan yi ɗin da ni.
So menene, ta yaya kika fara lokacin da kika zo, waye kika fara kallo, kuma da kika shigo Kano, kika shigo industry, waye kika fara tankara?
Alhamdulillahi, to wanda na fara kallo shine Aminu Saira. Shi na fara kallo kuma shi na fara tunkara. Sannan daga nan kuma ya haɗa ni da waɗanda yake gani su ma za su iya tallafa min kamar yadda shi ma zai tallafa min.
To. Amma mutane da dama sun san ki a ƙungiyar Rarara. Kina aiki da shi a ƙarƙashin shi, sannan kuma sai daga baya aka ga cewa ba a ganin ki. Me ya faru?
Anty Hadiza. To, da farko dai ana gani na da Rarara, yanayin aiki ne ya haɗa ni da shi. Muke yin aiki tare da shi saboda gaskiya ban ma san Rarara ba, through Forest, Allah ya ji ƙarai.
Ina gafarta mishi.
Through shi na san Rarara saboda da shi nake aiki. Da kuma nake aiki da shi sai Rarara yana kallon yadda muke aiki da shi, maybe ya ga na cancanci in yi aiki da shi, sai ya neme ni muka yi aiki. Mun yi aiki tsawon lokaci mai tsawo, daga baya kuma harkan fim ya ɗan shasha min kai, ya shasha min kai, sai na ajiye hidiman a gefe.
So kina gani idan yau Rarara ya ce ki baro abin da kike yi ki dawo mu ci gaba da aiki a kamfani na, za ki iya komawa?
Anty Hadiza.
Na'am.
Kin dai san wai ba a haɗa gudu ake cewa da susa. To.
To, kin san yanayin aikinmu, saboda ke ma a ciki kin san yanayin aikinmu, so ba zai yiwu in haɗa location da kuma wancan ɓangaren ba, saboda lokacin ma na fi rinjaya a can ɓangaren.
Ba wai fim.
Fim ba, yauwa, na fi rinjaya a can ɓangaren. To daga baya kuma, bayan Labari Na, abubuwa sun sassauya, sun sassauya, sai na fi rinjaya akan fim fiye da can ɗin. To shine dalili. Ko yanzu idan hankali na ya fi karkata can ɗin, zan koma. In kuma ya fi karkata akan fim ɗin, musamman ma yanzu da yake akan fim ɗin ya fi karkata, to ina nan ɓangaren.
To a fim da yake ka tsaya to.
Yau.
To a fim dai ta fi tsayawa a yanzu. To ya kika tsinci kanki a Labari Na?
To ni dai gaskiya ban taɓa kawowa ko akai ba, saboda lokacin da aka kira ni aka ce min za a yi shooting ɗin Labari Na, za a bani wani role na supporting actress da wacce za mu yi Labari Na. So ban ɗauka role ɗin ma har ya kai haka ba gaskiya. Na dawo, muka zo aka yi shooting, aka yi waye, aka yi aiki. To ban ɗauka da irin ina gani supporting ne, supporting ne, ban ɗauka zai kai ni ba, kuma sai gashi ya kai ni inda ba na zato.
Ya kike ji yanzu da aka canza actors da suke cikin Labari Na? Misali aka cire wacce kuka fara da ita, sai aka sa wata. Ya kike ji? Ya yanayin aikin yake? Ya shakuwar ki da su dukkansu biyu? Ya kike ji idan kina aiki da su ɗin? Kin yi aiki da wancan ta tafi, sannan kuma ga wannan an kawo ta kina aiki da ita. Wanne ne kike gani kin fi sakewa, kin fi bada abin da ake buƙata?
Anti Hadiza, ke ma actress ce. So I'm very sure cewa duk wata wacce za a haɗa kike aiki da ita, in dai akan role ɗin kike, za ki bada abin da ake so. Ba da dangantaka da ya shaƙuwar ku yake ko kuma ya kusancin ku yake da ita. In dai kin zo aikin, aikin kawai za ki ɗauka.
Amma duk da haka akwai wani idan aka haɗa ka aiki da shi, duk da zaka bada abin da kake so a matsayinka na actor, amma akwai wanda hankalinka ya fi kwanciya, zaka fi jin daɗi ina aiki da wani misali.
Ina jin daɗin aiki da ta farko, ina kuma jin daɗin aiki kuma da ta biyu. But amma na fi close da ta biyun fiye da ta farkon.
Ok. To, jama'a, kada ku motsa ko ina, muna nan dawowa.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
So jama'an Kaduna da kewaye, gashi na zo wanke haƙorina a Asad Medics.
Lafiya jarin mai ita, kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya ganganci ne, mai lafiya shine gwarzo.
Burin kowane mara lafiya idan ya zo asibiti ya samu lafiya. Ni dai na zo Asad Medics, na samu lafiya kuma na samu kulawa daga gurin kwararrun likitoci.
Specialist Clinic, Family Medicine, Ultrasound, Laboratory, Dental, and Pharmacy. Kuma muna home services, har gida muke zuwa mu kula da mara lafiya.
Kada ku manta, ku taho, na gamsu da wannan asibiti.
Asad Medics muna nan a Fatima Mall, opposite Shafa Filling Station, Umar Musa Yar'adua Way, Millennium City, Kaduna.
To jama'a, barkanmu da dawowa. To, akwai tambayoyin da aka yi min aka ce in yi miki akan series ɗin Labari Na. An ce me yasa kike yi wa Sumayya shishigi, sannan kuma me yasa yawanci ba ki zama gidanku, ko dai ba ki yi wa iyayenki aiki ne a cikin Labari Na kike zuwa ki zauna gidansu Sumayya? Suna so su ji.
To wannan amsar, Anti Hadiza, ai ni ba ni na matsi kaina ba. Wanda ya rubuta labarin shi ya matsa, ya matsa, ya matsa, lalle in dinga zama gidan su Sumayya.
To kun dai ji, marubucin ne ya matsa ya rubuta sai ta zauna a gidan su Sumayya. So shi za ku yi tagging yanzu ku ce mishi to yaya, sai ya ba ku amsa. To magana ta gaba, tambaya ta ta gaba.
Kin ga Anty Hadiza, tun dafa na zo na zauna akan kujerar nan, sai tambayoyi kike mun, kina ta mun, ma ya kamata ki ce ko dai akwai tambayan da kike so ki mun ne.
To, akwai tambayan da zaki mun.
Yawwa.
To.
Akwai.
Aha, ina ji.
Kina da son mutane.
Ta.
Kuma kina da yadda.
Yes.
Kuma mutanen da kike yadda da su, su suke betraying ɗinki. Amma kuma still har yanzu baki canza a yanda kike ba, me yasa?
Saboda ba zan iya canzawa ba. Saboda haka nake, ina da yadda, ina da son mutane. Kuma a kullum idan misali aka yi betraying ɗinka, kana fata ne next mutum da zaka samu da zaka yi mu'amala da shi ba zai yi maka ba. Duk da dai ya kamata ka zama ok, idan aka yi maka sau ɗaya, sau biyu, ka kiyaye. Amma kai kina tunanin cewa mutum zai iya zama babu mutane? Ba zai yiwu ba. Dole wata rana again zaka haɗu da wasu mutane, wata rana again zaka yadda da wasu mutane. Ba za ka zauna ka ce kai kaɗai zaka yi rayuwarka ba. Shi yasa kullum zaka yi fata ne duk wanda yake tare da kai, Allah ya sa yana zaune da kai ne saboda Allah. Sannan kuma idan har baya zaune da kai saboda Allah, Allah ya bayyana shi. Kaga shikenan, in Allah ya bayyana shi, shikenan sai ka rabu da shi, sai ka ƙara addu'a Allah ya haɗa ka da nagari. To shine.
Gaskiya ne, kin gani ma yanzu na ƙara samun ilimi.
Shine kawai. Ba za ka iya ka zauna kai kaɗai ba. Zama shi kaɗai yana da wahala ne.
Gaskiya ne.
To shine kawai. Yanzu misali kina tashi, sannan kuma kina da mutanen da suke kallon ki a matsayin kamar role model ɗinsu, da suke so su shiga wannan harka saboda sun kalle ki a fim. Wani shawara za ki iya ba su?
To, shawaran da zan iya ba su shine, idan kina ya mace kika ji kina sha'awan wannan harkan, harka ce mai kyau kuma sana'a ce. Idan kika fito za ki yi sana'a, ki ɗauke shi a matsayin sana'a, ki sa a zuciyanki sana'an kika zo yi shi za ki yi. Sannan kuma ki fatan ki zauna da kowa lafiya, ki biyayya ga waɗanda suka girme ki, suka yi miki nisa, kowa ki kwantar da kai, sannan ki zauna lafiya da kowa.
Yanzu misali, wayansu mutane suna tunanin kamar cewa idan ka kwantar da kai ɗin, ka yi biyayya, ka gama, amma in Allah ya ɗaukaka ka sai ka dawo ka yi betraying waɗanda suka like waɗanda misali ka kalla ka shiga wannan harkar.
Yana faruwa, zan iya cewa yana faruwa kuma zan iya cewa baya faruwa, saboda kowa da yanayin yadda yake mu'amalarsa da mutane. Yanzu kin ga ke yadda kike mu'amalar ki da mutane, maybe za a iya miki ki manta, ni kuma yadda nake mu'amala na da mutane za a iya yi min wannan halaccin ba zan iya mantawa da shi ba. Kowane ɗan adam yana da haka. So zan yi ƙoƙari dai in yi kira ga masu irin wannan abun da su daina. Babu daɗi duk wanda ya ce maka zo mu zauna, to yana ƙaunar ka, shi yasa zai ce ka zo kusa da shi. To in dai ya maka halacci, ko ba jima ko ba daɗe, ko me zai maka na ɓacin rai, wata ran zaka tuna da halaccin da ya maka.
Haka ne. Kowane ɗan adam za ka same shi wani lokaci cikin farin ciki, wani lokaci cikin baƙin ciki, amma kowane yana da sila da dalili. Menene abin baƙin cikin da ya taɓa faruwa da ke da ba za ki taɓa mantawa?
Baƙin ciki? Kowane ɗan adam yana samun farin ciki, haka zalika kuma yana samun baƙin ciki. Kowa yana da abin da ba zai iya manta da shi ba a rayuwa, haka ne? A kowane lokaci nakan ji baƙin ciki. A kowane lokaci nakan ji baƙin ciki idan na tuna da cewa ni kaɗai mahaifina ya haifa.
Oh, wow.
Sannan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Yanzu kuma na kai level ɗin da ya kamata a ce Na saka musu da abin da suka yi min. Amma baya nan, babu halin in yi haka. Nakan ji baƙin ciki sosai a zuciyata.
Me abin farin cikin da ya taba faruwa da ke?
Abin farin cikin da yake faruwa da ni shine idan na wayi gari.
Sorry.
Abin farin cikin da yake faruwa da ni shine idan na wayi gari na ji mahaifiyata ta tashi cikin ƙoshin lafiya, sannan na ji babu wani abin da yake damunta, sannan kuma babu wani abin da ta nema na gaza yi mata, nakan ji farin ciki sosai.
Alhamdulillah. To jama'a, da fatan kuna nan tare da mu, sannan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Fatima Yola. Kada ku matsa ko ina. Mutane da dama sun san ki da Anas Magu. Kun yi soyayya kuma an sani, mutane suka yi ta abin nan a social media, amma kawai sai daga baya aka ce ya rabu da ke, ya koma ga wata. Me ya faru? Me asalin magana? Shi ya rabu da ke ko ke kika rabu da shi?
Rabuwa lokaci ne. Idan ya yi, ko da kana son abu, baka da yadda za ka yi, za a rabu. So ban ce na rabu da Anas Magu ba, haka kuma Anas Magu bai fito ya ce ya rabu da ni ba. Kawai mutane sun ga an rabu, ba wanda zai iya cewa ga dalili. Sannan kuma idan Anas ya rabu da ni, yana da right inda zai iya zuwa ya nemi wata wacce yake so, maybe ita yake ra'ayi, ya daina ra'ayi da ni. Kamar yadda ni ma idan ina da ra'ayi da na rabu da shi, zan tafi in yi soyayya da wani daban. Haka sha'anin soyayya yake.
Kina gani kamar akwai cin amana a cikin abin da ya faru tsakanin ku, ko kawai dai rabuwar da ya zo kamar yadda kika faɗa, ya fara ra'ayin wata ba ke ba?
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
To jama'an Kaduna da kewaye, gashi na zo wanke haƙorina a Asad Medics.
Lafiya jarin mai ita, kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya ganganci ne, mai lafiya shine gwarzo.
Burin kowane mara lafiya idan ya zo asibiti ya samu lafiya. Ni dai na zo Asad Medics, na samu lafiya kuma na samu kulawa daga gurin kwararrun likitoci.
Specialist Clinic, Family Medicine, Ultrasound, Laboratory, Dental and Pharmacy. Kuma muna home services, har gida muke zuwa mu kula da mara lafiya.
Kada ku manta, ku taho, na gamsu da wannan asibiti.
Asad Medics muna nan a Fatima Mall, opposite Shafa Filling Station, Umar Musa Yar Aduwa Way, Millennium City, Kaduna.
To jama'a, barkanmu da dawowa, za mu ci gaba da tattaunawa da Fatima Yola. To, waye mai gidanki a Kannywood?
Mai gidana? Ina da iyayen gida da suka taka rawan gani a kaina, suka yi min abin da kuma ba zan iya manta.
Waye fara kawo ki Kannywood industry?
Aminu Saira.
To, yanzu da ɗaukaka ta zo miki, kina iya tunawa da mutanen da kuka taso tare?
Ina tunawa da duk wanda na san mun taɓa rayuwa da shi kafin ɗaukaka ta zo mu.
Kuma kuna mu'amala da wasu?
Sosai muna mu'amala da su.
To, a cikin daraktoci, wani darakta ne idan yana daraktan ɗinki ba kya jin daɗin aiki da shi?
An Aziza.
Ba zai sani ba.
Ni kowa ina jin daɗin aiki da shi.
Fatima.
Anti Hadiza, kowa ina jin daɗin aiki da shi.
Wani director ne misali idan kika ji kafin ki fara aiki aka ce shi zai yi directing ɗinki? Like ki ji daɗi cewa shi zai yi directing ɗinki. Waye shi? Kalau?
Nazifi Asnanic.
Wani fim Nazifi Asnanic ya taɓa directing ɗinki?
Lokacin da muke aikin Labari Na, wasu lokuta shi yake directing ɗina a Labari Na.
Okay.
Sosai.
Kin fi jin daɗin directing ɗin Nazifi Asnanic. To. Yanzu mutum biyu zan baki. Za ki zaɓan min mutum ɗaya a ciki. Kin shirya?
Okay.
Nazifi Asnanic, Aminu Saira.
Aminu Saira.
Faɗa min abu biyu, abu uku akan Aminu Saira da kika sani.
Na san Aminu Saira shi mutum ne mai son idan kaman ya ga kana buƙatar taimako kuma yana da hanyar da zai taimaka maka, zai iya ƙoƙari akan haka.
Na biyu.
Sannan kuma idan kai wani abu ba daidai ba, zai iya zaunar da kai ya faɗa maka abu kaza da kaza da kai ba daidai ba ne, ka gyara.
Abu na uku.
Abu na uku. Ni da ma can ban iya acting ba, a wajen shi na fara koyon yadda ake acting.
Ok. Shi ne zai nuna maka yadda za ka yi acting.
Eh, in gyara in ba daidai ba ya ce in gyara.
Wani shawara za ki ba wa 'yan uwanki actress da suke Kannywood industry?
Shawaran da zan bayar shine mu so junanmu, mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, ko yaya ɗin dai mu ɗin mu ne. Sannan mu yi ƙoƙari wajen ganin mun guje wa duk wani abu da zai ja mana magana ko ya shafi masana'antar mu ko kuma ya ja a dinga gaya mana magana mara daɗi. Tunda dukanmu kin ga kowa daga gidan iyaye ya fito, duk abin da za ka yi idan zai shafi masana'antarka to zai shafi iyayenka. Saboda da yawa yanzu irin abubuwa da suke faruwa sun yawa, to ya kamata mu haɗa kanmu mu dama ga yanda muke, sai mu haɗa kanmu mu koma gefe mu zuba ido, duk abin da aka yi wanda ya dace aka samu a cikin mu yi magana mu yi, wanda ba a samu mu ja bakin mu mai shiru.
Idan akwai abu ɗaya da zaki iya canzawa a kanki, menene zai zama?
Idan akwai abu ɗaya da zan iya canzawa a kaina shine yadda da mutane.
Ashe laifin ba ni kadai wace ba. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Fatima Yola, ko in ce Fatima Isa. To kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗina mai suna Hadiza Gabon Official. Kada ku manta kuma ku yi like, comment, ku danna mana ƙararrawa. Idan akwai wani da ba ku gani a wannan show ɗin, ku rubuta mana sunan shi, insha Allahu za mu kawo muku. Idan kuma akwai tambayoyin da kuke so ku yi, za ku iya yi mana. Na gode. Muje duk kun ƙwace mana yare. So kin san duk sanda za a zo sai to a vinda inde ma ko a wata a waɗa signing. So je to a suɓata. A vindan inde ma na ko?
Mi waɗan signing ma.
To nda. Mun koma gida. Bo to a timmini akwai selfie.
To, wala aibe, nda mi timmini, mi waɗi.
Umma wara ta wani. Za mu yi selfie. Anya. To jama'a, bye.